Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa nabiyina wa habibina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi sallam. Yan uwa, barkanmu da wannan rana, barkanmu da wannan lokaci da muke cikin azumin watan Ramadana mai albarka. A ci gaba da kawo muku karatuttukan malamanmu daban-daban don ilmantarwa da faɗakantarwa ga al'ummar musulmi. A yau insha Allah za mu kawo muku ci gaban tafsirin Alƙur'ani mai girma daga bakin shehin malamin mu, wato Ashek Dr. Nasidi Abubakar Goron Dutse, wanda wannan karatun tafsiri shine na rana na 17 ga Ramadana, na zama na 17 insha Allah. Allah ya ba mu ikon saurara da kuma amfani da abin da malam zai karantar da mu. Amin. A yi saurari lafiya.
وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم يا عليم يا حكيم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. Allah ya ce wa man arada an zikiri, wanda duk ya bijire ya kauda kai daga barin zikiri, littafi na alqur'ani kenan, falam yumin bihi, sai ya zama bai imani da alqur'ani ba, ko kuma bai kalli shirye da take cikin alqur'ani ba, bai karɓe ta ba. Allah ya ce fa inna lahu ma'ishatan dankan, wannan lalle tabbatar da yana da ma'ishatan dankan, yana da rayuwa wadda take ta kunci da za ta same shi. An na'ati da masdari ne saboda yana daidai a ce yana daidai da ifradi da tazkiri da ta'anisi duk gaba inda ma'ishatan ba dankatan aka ce ba, dankan aka ce ko wani atu bi masdarin kasira fa alzamul ifrada, ko fa alzamul ifrada wat tazkira. Haka lallai wanda ya kau da kai daga barin alqur'anin Allah, ya zama cewa abin da ya sa gaba ba littafin Allah a gabansa, to Allah ya ce to inna lahu ma'ishatan dankan, lalle wannan za mu sa masa rayuwa ta kunci. To malamai suka yi saɓani, rayuwa ta kunci a ina za a sa masa wannan rayuwar ta kunci? Wasu malamai suka ce a nan duniya, tun a nan duniya, tun a nan duniya zai haɗar da rayuwa ta kunci. Da menene rayuwar ta kunci? Dan ana ganin cewa ga waɗansu sun bijirewa alƙur'ani, ba sa tarayya da duk abin da ƙur'ani ya zo da shi, wasu musulman ne ma, amma ba sa kan shirya alƙur'ani, amma ga yalwa maya-maya suna ciki, ga ni'ima suna ciki, gashi kuma Allah ya ce zai sanya musu ma'ishatan zankan, rayuwa ta kunci. Kuma gashi malamai wasu sun ce a duniya za a yi ta, aka ce eh a duniyar ne mana, kuma ɗin hakan dai ɗin take. Ta yaya? Eh, duk wanda Allah ya sa bai bijira ga shirya alƙur'ani ba, to ka ce wannan rayuwar ta kunci tabbatacciya ce a tare da shi, komin ni'imar da yake ciki. Ta yaya za a sa masa abu biyu? Tsananin kwaɗayi, komin kuɗin da yake da shi, kuma kai da baka da kuɗin baka kai shi san kuɗin ba kuma, ai musiba ce wannan. In ka samu ba sai ka huta ba kuma. To ma'ishatan zanka ya daga cikin ma'ishatan zanka, kaji ɗaya. Sannan tsananin tsoro na kuɗin kar su fita, kar su ƙare, ko yaya ƙyalam ya ji wani abu ya fita ba daidai ba, yana cikin haufi, ya aka sai ya bi sawu, hankali ba kwance, ba ma'ishatan zankan bace wannan. To duk wanda ya bijira daga shirye alƙur'ani, sai Allah ya sa masa wannan, ga kuɗin ba jin daɗin kuɗin, ga tsoro, ga rashin nutsuwa, ba ma'ishatan zankan bace wannan. Abdullahi dan Abbas ya ce oh, duk ba wannan ba ma, bar ganin an ba mutum kuɗi da ni'ima kuma baya tare da shari'a ta alƙur'ani, ya kawo mata da kai gaba ɗaya, kuma kaga yana cikin kuɗi maya maya, yana cikin ma'ishatan zankan. Aka ce me ma'ishatan zankan? Ya ce yana saban Allah, za a buɗe masa ƙofofi da yawa ya ta shiga. Babban kunci kenan ko, domin kana ƙara shiga kana ƙara samun kunci ranar da zaka haɗu a wajen da Allah. Ai ma'ishatan zankan kenan, kana cikin ta nan bayyana ce ba ta yi ba kawai, kuma za ta bayyana maka din. Wannan shine ma'ishatan zankan, wannan kenan. Sai Allah ya ce wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, wannan azabar duniya kenan. Shi yasa waɗannan malaman suka ce ma'ishatan dankan a duniya take, domin gashi ya ce za a tashe shi ranar alkiyama kuma yana makaho, to azabar lahira kenan. Azabar duniya fa ita ce ma'ishatan dankan, rayuwa mai kunci. Wasu suka ce a'a, Duka waɗannan ba a duniya ake ba. Don haka duk mai sharholiya a duniya bai fara haɗuwa da ma'ishatan zankan ɗin ba tukunna. Ya bar Qur'ani, ya bar shari'a Alqur'ani, ba ruwansa da shari'a ta Alqur'ani, kuma ka gan shi yana cikin nutsuwa, bai da tsoron ma, bai da firgici, bai da komai, ko baya tare da Alqur'ani. A ma'ishatan zankan tana nan tafe, ko ba a lahira ba, ba a tashin alkiyama ba. A ina? A cikin kabari. Haka Abdullahi ibn Mas'ud ya ce, ya ce wanda ya kauda wannan ranar alkiyama zai tashi cikin wata irin kwantar ranka a cikin kabarinsa. In an sa shi cikin kabari zai haɗu da ma'ishatan zanka, wata irin kuntatacciyar rayuwa. Wannan ramin da ake sa mutum, idan aka sa shi, ai an sa shi daidai jikinsa ne. To in an bar shi a haka ma ai juyi ya zai yi. To wannan ba ma'ishatan zankan bace ga wanda ya bar Qur'ani. Wannan mumini ne, wannan da ya ishe shi, ya ishe shi. Zai ji yana yalwatawa din haka Allah zai yalwata kabarin nasa. Baka ji ba yanda annabinmu ya gaya mana sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa idan mumini ya zo bayan sun zo sun tattauna da mala'ika, ya tabbatar da imaninsa shi na Allah ne, sai a sa guduma a doki gabas, a doki yamma na kabarin, sai ya faɗi ya ta yalwatawa sa yanda yake so. Wannan mumini kenan. Amma wanda ba mumini ba, wanda ya kawar da kai daga barin shari'a alqur'ani, shi lahu ma'isatan bankan, yana da rayuwa kunkuntatacciya. Iya inda aka sa shi nan ma matsin bai yi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai an matsa shi yanda gaɓoɓinsa da ƙasusuwansa sun saba da juna. Ba ma'ishatan zankan kenan ba. To wannan rayuwar barzakhu kenan, ba a je ranar lahira ba. A lahira fa na shuruhu yawmal qiyamati a'ama, ranar alkiyama za mu tashe shi kuwa makaho. To ranar alkiyama ka tashi da idan ma wace aka cika, da idan kan ma ka tashi kana kallo, ya wace aka cika, bari a ce ka tashi makaho baka san abin da ake faruwa ba, kuma rugu rugu tafiya kake yi. Ai kaga musiba ce wannan babba. To malamai suke cewa, waɗansu suke ce, ah, to alqur'ani wasu wurare gashi kamar yadda inda muka baro, Allah na gaya mana cewa absir bihi wa asmi', mamakin irin kaifin ganin kafiri a ranar lahira, yadda zai gani sosai da kuma yadda zai ji sosai. To gashi kuma nan an ce makaho zai tashi. Sannan gashi can inda Allah inda ake faɗa cewa rabbana absarna wa sami'na, kafirai suke cewa Allah mun ga abin da muka gani, abin da kake faɗa a duniya da, to yanzu mun zo mun gani. To farji ina na amal salih, a mai da mu duniya mu je mu aikata kyakkyawan aiki na gari, a ga aiki na gari. Wannan kaga su ma sun ce ai sun gani. Gashi can kuma rabbana kaza kaza kaza, ga sunan dai duk waɗanda suke ayoyin da suke maganar kafirai za su yi gani a ranar lahira. Amma nan kuma mun ji an ce za su tashi makafi. To ya abin yake? To shine cewa malamai suka ce a ɗayan na farko dai zai yiwu a ce su tashi da ganin, amma ganin bai da amfani a wurin su, an ruɗe suke, ganin baya gani, shi sa aka kore shi a nan, kamar makafi suke. Ɗaya kenan. Amma ba wannan ne magana mafi rinjaye ba. Magana mafi rinjaye ita ce alkiyama fage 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 gare ta. Ai kamar nan da aka ce za su tashi makafi, ai farkon tashi ne, saboda wannan azaba ce. Ka tashi wurin da baka ko inda baka taba sani ba, aka ce ka shigo ko baka gani yaya yake, ba lahira ba. To kaga wata azaba ce ta farkon tashin, amma daga baya za a buɗe musu idan, inda ayoyin suke cewa sun gani sun gani, za a buɗe idan dan su ga girman azabar da za su fada kafin su fada. Ko lokacin da Allah ya ce wa wuta ikhsa'u fiha, yake cewa ƴan wuta ka ikhsa'u fiha wa la tukallimu, ku shiru ka ku ƙara magana, sannan za a rufe idan kuma. Haka kenan alƙiyama fage fage ne. Akwai fagen da za su tashi makafin, akwai kuma inda za su tashi suna ganin, amma ganin kuma na ban tsoro ne, ban tsoro za su gani, shi sa aka buɗe idanuwa. To wa nahshuruhu yawmal qiyamati ama.
قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى.
Ala sai shi wanda aka tashe shi makaho ɗin nan, sai aka ba shi dama, sai ya yi magana a ranar lahira, ya magana kuma da Allah, ya ce rabbi, kaji fa rannan kuma ya yarda Allah rabbu ne shi kadai, da kuwa ba haka ba. Amma a rannan ya kira Allah ya ce rabbi, ya Ubangiji, lima hashartani a'ama, Wannan lima din ba ta tuhuma bace, ba ca yi dan me aka tashe ni ba, ba haka zaka fassara ta ba. Sunansa istifhami istikhbari a cikin babi na balaga. Istifhami ne amma na neman labari kawai, ba na tuhuma ba. Lima hashartani a'ma, Allah ba ni labari, kad kuntu basira, ni dai da na san kayi ni mai gani a ranar duniya, amma yau ya aka tashe ni ko makaho ba ganin. Ala Allah sai ya bashi ansa, ya ce i kazalika atatka ayatuna, kazalika ai kama fa'alna bika haka za fa'alta. Abinda muka yi maka nan na makanta, kai ma a can duniya makancewa kai daga ayoyinmu. Allah na cewa ina so, baka ji ma saurari ma cewa ina son ba, ba na so, baka ji saurari wannan ba ma, ka makance ka kurince, baka ga ayoyinmu ba da muka nuna wanda za su yi ishara zuwa tauhidi cewa ni ni kadai ne ba mai irin wannan ayar. Duk ka rufe idanka a duniya ka ƙi gani. To kazalika atatka, sai ka atatka din tafsiri ne na kazalika. To ayatuna, ayoyinmu sun zo maka a duniya, fa nasitaha, ai fa taraktaha, sai ka barta baka yi amfani da ita ba. Wa kadhalika al-yawma tunsa, to kamar yanda a duniya ka aikata abin da ka aikata, haka nan kai ma za a aikata maka abin da za a aikata maka a nan. A yau za a baka a cikin azaba. Domin tunsa a nan, nisyanu a nan ba nisyanu ne na mantuwa ba, nisyanu ne na bari. Dan Allah baya mantuwa, ma kana rabbuka nasiya, bai mantuwa, na bari ne, lazimin mantuwa, abin da duk kamanta barinsa kake, to lazimin wannan mantuwar shi ake fasarawa da shi, za a bari. Kuma ma dai ai ita mantuwa a gidan duniya har ga mumini ma din ai ma'afuwa ce. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce Allah ya yafe wa al'umma ta abin da ta yi na kuskure da abin da ta yi na mantuwa, to ba za a kama ta da shi ba, mantuwa ta hakika. Amma to amma ana abin da ake nufi, yanda ka bar zikiri, ka bar karatun alkur'ani, ba ruwanka da zikiri, ba ruwanka da karatun alkur'ani, yau haka za mu bakka cikin azaba, ba ruwanmu da kai, ba mai sanin ma ina kake. Allah kiyashe mu. To wannan sai wanda ya bijira daga barin dungumar alkur'ani da shirya alkur'ani, shi wannan azabar take kansa ta makanta a ranar lahira, shi Allah yake gaya wa zai bashi cikin azaba, ko ku har da wanin sama. Aya gaba ce za ta ba mu wannan amsar.
وكذلك نجزي من أسرف ولم يؤمن بآيات ربه ولعذاب الآخرة أشد وأبقى.
Wa kadhalika, kamar yadda muka yi hukunci, kama jazaina man a'rada anil qur'ani, kamar yadda muka yi sakamako ga duk wanda ya bijira daga barin karɓar shari'ar alqur'ani, Allah ya ce haka nan za mu yi ga man asrafa, ba sai shi ba kadai. To wannan ne abin tsoro. Duk wani wanda ya zo da barna, babbar barna kamar shirka ko kuma zalunci, ya zalunci kansa da wani abu na sabo, to haka nan za mu yi masa in dai bai imani da ayoyinmu ba. To rashin imani da ayoyi, shin alal haƙiƙati shine cewa ka ce baka imani ba, ko a'a har majazin? Domin ko da an ce Allah ya ce, ka ji Allah ya ce, ka ƙi ji, ka aikata abin da ba shi ya ce ɗin ba, to da kai da wanda bai imani ba mai bambanci? Shi wancan dai za a kira shi kafiri, kai kuma za a kira ka wanda bai aikata abin da Allah ya nufa ba, abin da Allah ya ce ba. To yalla ka shiga cikin wannan kai ma ko ba ka shiga ba, Allahu alamu. Amma dai ya ce man, ya zo da ma man asrafa, shine abin tsoron. Duk wani wanda ya lalata kansa, ya cuci kansa da zalunci ko da kafirci ko wane ne shi, to haka za mu yi masa sakamako in dai bai imani da ayar Ubangiji ba. Wala azabul akhirati, ya ce wallahi azaban lahira ga duk wanda yake ganin wai ta duniya ce ta sa ya kasa jurewa ya fadawa hurmatullahi, to azabul akhirati, wallahi azabata ta lahira inji Allah ashaddu, ita ce tafi tsanani da azabar daga azabar duniya. Dan azabar duniya tana karewa ko wanda yake azabtarwar ya haƙura ya ƙyale ka, amma azabar lahira in ka haɗu da ita ba ƙyaliya ba ƙyarewa. Wal azabu lakhirati akbaru law kanu ya'lamun, haka wani waje yake faɗa. Wani waje yake wal azabu lakhirati ashaqqu. Allah yana ta wannan shelar muna ji.
Haka idan wani matsatsi ne yake sa ka kace matsatsi ne yasa bari ka keta hurmatul lahi, ko kuma wata sha'awa ce ka kasa jurewa kace bari ka keta hurmatul lahi, to juriyar wannan in azaba ma zaka sha a wurin juriyar a cikin rashin, to yi haƙuri, domin azabar da zaka sha a lahira in ka keta wannan ashakku wa akbaru wa abqa. Haka lalle ina kira ga kaina da sauran yan uwa mu tunatu da irin wannan tunatarwar da Ubangiji yake mana, dan mun dukkaninmu mun san gaskiya ce kuma haka ne zai faru. To mu daure saban Allah, mu daure masa yadda duk shedan ya kawo mana shi, mu haƙuri mu bari, mun san ina muke dosa. Kamar yanda idan kuma muka bi saban shi ma ka san ina kake dosa. Lokacin da Allah ya halicci aljanna sai ya ce Jibrilu ya je ya ganta, ya je ya zagaya ya ganta. Ya ce Jibrilu ya ka ganta? Ya ce wa izzatika wa jalalik, na rantse da girmanka da buwayarka, la yasma'u biha ahadun illa dakhalaha. Ai yadda na ganta nan babu wani wanda za a gaya masa wannan aljannar wallahi sai ya shige ta. Ba zai ma haƙura ba, ba yadda za a yi ba ya shige ta ba. Sai annabi sallallahu sai Allah subhanahu wata'ala sai ya ƙara wani abu daban, sai ya ce Jibrilu koma. Sai ya koma, da ya koma sai ya ce ya ka gani? Sai ce wa izzatika wa jalalik, na rantse da girma da buwaya irin naka, khashitu Allah ya dakhulaha ahadu, kuma na ji tsoron kamar ma ba wanda zai shige ta. Me yasa? Saboda an zagaye aljanna din da sha'awoyi duk, wato kamar hanya a ce ga hanya zuwa aljanna, to tun daga kan inda zaka fara takawa har zuwa inda aljanna take, sha'auce sha'auce ne na rai wanda rai yake so, kuma duk ɓanna ce wanda duk wanda yake abubuwan ka ƙi, abin da rai baya so, su aka gewaye aljanna, hanyar aljanna da su. Jibrilu sai ya ga cewa duk abin da baka so a ranka to shine hanyar da zai kai ka kuma aljanna. To wannan da ya gani ya san jama'a da wuya su durewa abin da suke ƙi kuma su zauna a cikinsa, sai ce anya ku za a shiga aljannan ma? An gane? Misali da talauci ya gewaye ta, wanda bai haƙura da shi ba kenan sai dai haƙura da ita ko? Abubuwa na bala'i da musibu an gewaye ta da shi, wanda bai haƙura da su ba kenan sai dai haƙura da ita, domin shi ne hanyar tafiya aljannan kuma. Kutsa musu shi ne kana tafiya zuwa aljannan kenan. Shi sa ya ce na ji tsoron kar kuma ya zama ba ma mai shiga. Shi kenan sai kuma Allah ya shirya wuta, ya shirya ta, ya ce Jibril je ka ganta. Jibril ya je ya ganta, ya ganta, ya ce ya ka ganta? Yace wa izzatika wa jalalik, na rantse da izzarka da buwayarka Allah, la yasma'u biha ahadun illa farra anha, babu wani wanda zai ji wannan wallahi ya zo ya ce zai shige ta. Duk wanda ya je yadda wuta take wallahi ba zai shige ta ba. La yadkhuluha man yasma'u biha, duk wanda ya ji ta yanda take ba zai shige ta ba. Allah wannan ai ba ma mai kawo kansa nan. Sai ya sake gyara ta, ya gyara hanyar ta, ya ce koma kuma. Da ya koma Jibril ya gani ya ce wa izzatika wa jalalik, kuma ina jin tsoron ma ba wanda zai zama bai shige ta ba, saboda an gewaye ita kuma wuta da kayan sha'awa. Duk abin da zuciya take sha'awa to hanyar tafiya wuta ne, kuma shi aka gewaye wutar da shi. Saboda kana tafiya cikin sha'awa, sha'awanka kana tafiya hanyar ina? Hanyar wuta. Sai ya ce kawai da wuya ma in ba kowa sai ya shiga ba kenan. To haka sai an daure, shi sani kawai sai an daure ana. Azabul akhirati ashaddu wa abqa. Mutum ya dinga hango duk abin da zai shiga, to abin da yake gabansa yafi wannan. Yo ai duk wannan akwai sample. Je kakka je famfanka ka je yin wanka, ba za ka rasa yin haka ba. Ka yi rashin sa'a, ka je kunna ruwan sanyi, ka kunno ruwan zafi, ka kai hannunka ka ji. To ashaddu azabul akhirati ashaddu, tafi wannan zafi. Wannan ƙonewar da kai in ba sa'a ba ma, in mai raki ne kai sai ka iya ƙara. To azabar lahira tafi wannan. Ba zai ma wane mahadi da ɗan ruwan zafin da ka kunna, bai ma gama zafin ba watakila. To sai tuna maka dai. Allah kiyashe mu. To
أفلم يهد لهم كم أهلكنا قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات لأولي النهى.
Afalam yahdi lahum, afalam yahdi, wani lokaci a ce awalam yahdi. Malaman luga, shi wannan wawun na tsakanin awalam ko fa ta afalam ta mecece? Abin da ya sa, saboda ‘yan uwa ɗalibai su gane tsakanin yanzu wannan wawun ta adafi ce, faɗin ma ta adafi ce, adabta jumla ta baya akan wannan. Amma ƙa'ida ce idan hamzatul istifhami ta zo, to wawi na dafi wanda shi ya kamata ya zo a baya a sauran jumloli, shi baya zuwa bayanta sai dai gabanta. Fa ta adafi ma ba ta zuwa bayan hamzatul istifhami sai dai gabanta. A falam ɗin nan fa ɗin ta adafi ce akan jumlar baya. Wawi ma wajen da aka ce awalam shi ma na dafi ne a jumlar baya. Kamar summa ita ma tana daga cikin harufa na adafi, shi yasa ita ma sai dai ta zo a gaban hamzatul istifhami. A summa idza ma waqa amantum bi, dan summa ita adafi ce kage. To nan ma haka yake. Afalam yahdi lahum, sun waɗannan mutanen sun mutanen Makka kenan sun shagala ne. Falam yahdi lahum, bai shiryu gare su, bai bayyana gare su ba. Me kam ahlakana qablahum, cewa da yawa muka halakar da min alquruni, daga karni karni da suka wuce bayan su, mun halakar da su gaba ɗaya, babu su, babu labarin su. Su mutanen Makka ba su da wannan labarin ne, ya bayyana gare su, tunda yamshuna fi masakinihim, imana sun san an halakar da waɗansu al'umman, domin suna tafiya ta hanyar masakini mu gidaddajin waɗanda aka halakar. Ashe ku sun san nan suwana aka yi, to me ya tafi da su? Ina Adawa? A hanyar su ta zuwa Yaman akwai garin Adawa, Ashabul Hijir, akwai Hijir, garin Adawa wanda an halakar da su da tsawa da wata izin iska wadda take mai sanyin tsiya, kwana 8, yini 8 ta yi da kwana 7 tana tsaye kar, sai da ta gama da su gaba ɗaya, ba wanda ya fita sai Annabi Hudu, sai ɗan kaɗan daga tsirari. Allah ce mun gama da su. To wannan gidaddajin Adawa yana nan hanyar safararsu da suke tafiya wajen fatauci in za su Yaman ko za su Najarana, hanyar su ce. Ba sa kallon wannan su ga me suka yi ko muka yi musu abin da muka yi musu, bai zama musu izina ba. Haka nan ma idan za su tafi Sham, mutanen Samuda, Samudawa, mutanen Annabi Salihu, garin su na ai su Samuda ma kusancin su ma yayi kusa da Saudiya, domin daga Saudi, daga cikin garin Saudi, tsakanin Makka da tsakanin Madina da Tabuka garin Samuda yake, bai fi kilomita 30 ba. Garin Samudawa, ba Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da za shi Tabuka ba, ba ya bi ta garin ba har aka yada zango a wurin, har wasu sahabbansa sallallahu alaihi wasallam suka zo suka ga ruwa a rijiyoyin daidai wurin, suka iba, suka za su yi guziri da shi, kuma suka ɗan haɗa gari, suka ɗan cuɗa gari da shi. Aka ba Annabi labari, ya ce maza maza garin da suka ƙulla su ba dabbobi, ruwan kuma su sheƙar da shi, saboda ruwan azaba ne a wurin. Har yanzu ba sa nan, an gama ma azabar, amma ruwan na azaba ne. Shi sa malaman faqihai ai in ka duba littafan fiqh akan ruwa na garin Samuda, na rijiyoyin garin Samuda wanda su an san da shi, me hukuncinsa? Malamai jumhur sun tafi akan cewa haramun ne, kamar yadda Imam Ahmad da Imam Malik suka tafi akai. Imam Shafi da Ahmad ne suka da Abu Hanifa suka tafi suka ce makaruhi ne a yi amfani da shi wajen alwala ko makamancin wannan, saboda an zande shi bai canja a ɗanɗane ko launi ko ƙanshi ba, amma duk da haka kuma haramun ne a yi alwala da shi, saboda ruwan da Allah ya halakar da wasu bayansa da shi ne. To su wannan Allah yake cewa afalam yahdi lahum, su waɗannan Qurayshawa bai shiryar da su ba me halakawanmu da muka yi ga Samudawa da Adawa, tunda yamshuna fi masakinihim, suna bi ta hanyar su. Inna fi zalika, haƙiƙa a cikin abin da muka yi ɗin nan na halakar da wasu wanda suka ƙi bin manzanni, ku kuma irin wannan aikin kuke yi, to ai la'ayatin, Ya zama ayoyi li'ulil nuha, bai ce lahum ba. Me yasa? Da sai ya ce ya zama aya gare su, ya hadi lahum ayatan lahum. Me yasa sai ya ce li'ulil nuha? Ai ba su kaɗai ba ne zai zama aya gare su, duk wani mai hankali har lokacin Annabi Muhammadu din, ba su samudawan da Qurayshawan ba, ba kuma lokacin Annabi Muhammadin da yana nan ba, har baya nan har yanzu. Inna fi zalika laayatin, ya kamata ya zama aya amma ga mai hankali. Duk wanda baya kallon abin da Allah ya yi ga mutanen baya, ya san kuma shi nan yanzu ko ba ya masa irin wannan ba, ya masa wata kalar daban, to ba shi da hankali. Isa wani malami daga cikin manyan malaman tabi'a yake cewa waɗanda suke yawo a bayan duniya, waɗanda suke matattu da yawa da suke yawo a bayan duniya, suna nan matattu suna ta yawo, musamman wannan lokacin namu, matattu na ta yawo, makafi na ta yawo, haka nan mahaukata na ta yawo a cikin al'umma, su suka fi yawa ma, da matattu masu yawo, da mahaukata masu yawo, da makafi da kurame masu yawo. Kamar yaya? Ce saboda dukkan wanda zuciyarsa babu imani matacciya ce, matacce ne yake tafiya. Awa man kana me fa hayanahu, da Allah ya ce mayitan, shi nake so ku ji. Afa man kana mayitan, yanzu wanda yake matacce fa hayanahu, wanda yake kafiri sai aka sa masa ruwan imani aka raya shi. Kaga kenan duk mumini ya rayu ne amma da rayuwar imani. Duk wanda ba shi ba matacce ne yake tafiya a bayan ƙasa. To tunda ruhin nasa matacce ne, to shi ku ba a kiran ɗan adam ɗan adam sai da ruhi. Jikin ne ɗan adam? Ai ba jikinka shine kai ba. Inda jikinka shine kai, daga ka mutu sai a ce wane ya mutu, kuma ga ka kana nan. Jikin ba yana nan ba? Sanda ka mutu jikin sharaf yana nan, amma sai a ce Allah sarki wane ya tafi ya mutu, ai shi ruhin ya tafi. To wannan kuma shine ya mutu a jikin ɗan kafiri wanda bai imani ba, ruhin ya mutu. Kaga matattu ne suke yawo kenan. Kaji ɗaya kenan. Sannan kuma cewa makafi da wannan kurame su suke yawo, shine duk wanda ya kurumce daga barin jin ayar Allah, ya makance daga barin ganin ayoyin Allah, makaho ne shi koda a duniya yana gani, kuma kurma ne shi koda yana ji a duniya. Baya jin komai, baya ganin komai daga cikin ayoyin Allah. A ba mai gani ba ne ba, ba mai ji ba ne ba. To kaga waɗannan ba su suka fi yawa ba, ga su nan kuwa su suke ta yawo. Mahaukata kuwa sai dai Allah ya kiyashe mu kawai. Su suka fi yawa, su kuma wannan hawa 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 ne, da masu hauka tuburan, da masu ɗan sama sama, da kuma waɗanda suke ɗan yi suna ɗan hutawa. To duk wanda baya amfani da hankalinsa a wurin yabi Allah, wallahi makuci ne. Duk sanda a sannan da baka yi amfani da hankalinka ba ka bi Allah, to hauka kai shi yasa kai haka. A to dakata da Allah, mu bi abin a hankali mana. Yanzu Allahn da babu kai ya halitto ka, ya kawo ka, ya gayyato ka wannan rayuwar, kafin ka zo ya yi maka shimfiɗa ƙasa, ya yi maka rufi sama, sannan ya zo ya fitar da ƙoramu da za ka sha, ko kowa bai baka ruwa ba za ka zo ka sha ruwan gurbi na Allah. Ga 'ya'yan bishiyoyi nan, ko kowa bai baka abinci ba za ka ci, ya ciyar da kai, ya shayar da kai, ya tufatar da kai, ya baka lumfashi, ya yi kaza, ya yi kaza, sai ya ce ga abin da nake so, sai ka zubga a guje kai wani wuri ka ce baka so, ba hauka kenan ba? Ai hauka kenan. Haka to wannan shine. Haka sai dai ka ce kamar yadda na faɗa, a samu wasu sama sama, wanda yake yi ya dawo, to yana yi ya warke. An gane gaskiyar magana kenan. To ya nan Allah ce yi inna fi zalika laayatin liman, shine ga aya ce wannan, mutum yayi amfani da abin da Allah ya aiwatar ga bayinsa dan kai ya sauka a kansa. Wannan Allah ce sai ulun nuha, sai ma'abota hankali. To ka gaya min wanda kuma ba ma'abocin hankali ba, shi ya sunansa? Ai ba ni na faɗa ba. An ce sai masu hankali ne yake zama aya.
To wanda ya zama ba masu hankali ba, ya sunansu a wurinmu? To shikenan, mu je.
ولولا كلمة سبقت من ربك لكان لزاما وأجل مسمى.
Walaula kalimatun, Allah ya ce ba dan kalma sabaqat da ta riga ta rigaya a ina, fil azali wa fil qara'i wa fil qadari, a ƙaddara alamul qada'i, wanda alam ba na halitta ba ne, na a nan Allah yake hukuncin abin da ya so kafin ya yi halittar ma gaba ɗaya. To kafin a yi halicce ku gaba ɗaya al'umma annabi Muhammadu, wata kalma ta riga ya aure na na yi ta a alamul qada'i ko a alamul azali ko a alam gashi nan dai duka kiyashi ko a alamul haqiqati, duk sunansa ne. Allah ya ce a nan kalimatun sabaqat, wata kalma ta rigaya akan ku al'umma annabi Muhammadu. Wace kalma ce? Wasu suka ce inna rahamati, rahamata ta rinjayi azabata, galabat gadabi, ta rinjayi azabata. Na riga na faɗi wannan. To wannan shine sai wasu suka ce to ai wannan kalmar Allah ya yi ta shamila ce akan kowa da kowa daga halittarsa. To lalle a nan wata kalma ce ba wannan ba bayan ita. Eh to ita ce ɗin kuwa, ga wata kuwa ita ce wadda muke yin abin da muke yi. Mun ji Allah ya halakar da Adawa da Samudawa, me suka yi ne? Saba masa suka yi, shirka suka yi, kafirci suka yi, mutanen Annabi Ludu Ludu suka yi, mutanen kaza kaza suka yi, duk wannan gaba ɗaya al'umma annabi Muhammad ba abin da ba a yi. Me ya jawo su ba a halakar da su ba? Kalimatun sabaqat, wata kalma ce kadai da ta rigaya Allah ya ba wa annabi Muhammadu ita. Ita ce ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim. Kun ci daraja ta annabi Muhammadu, ban zan yi azaba ba, na ɗauki, na riga na yi alkawari a can alamul azali cewa al'umma muhammadiyya ba zan azabta su ba mutukar manzo na na cikin su. To ai in ya tafi fa, to da zai tafi kuma ai dai tun da shi na ce in yana nan ba za a yi ba, to saboda shi ɗin ne ko ya tafi na bar musu istighfari. Ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfiruna. Mutukar suna istighfari za su ci albarkacin wannan, an dai sake ba su sabaqat kalimati, kalmata ta rigaya a baya cewa in suka ci gaba da istighfari wallahi ba zan musu azaba ba. To wannan kalma ta rigaya, wannan takarima ce, girma ne, gara ce Allah yau annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da wannan ta me? Saboda da ya halakar da waɗanda suka yi zunubai ba gaba ɗaya a baya, da ba a samu wasu waɗanda suke ‘'ya'yansu muminai ba, tunda waɗanda suka yi abin da suka yi daga, to ba ga Abu Jahil ba. Abu Jahal kun ji irin abin da ya yi, amma ga ɗansa Ikrima mumini ne, ya shige gaban manzon Allah ya kare addinin musulunci. To da an halakar da shi fa a baya, to lalle Allah ya bar wa annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam wasu daga cikin al'ummarsa dan wasu su fito daga ciki addininsa ya ƙara faɗaɗa, a samu gwaraza da manyan waliyai daga cikin waɗanda su kuma iyayensu sun saba. Wannan duk girmamawa ne ga annabi Muhammadu. To wannan kalmar da ta riga ta rigaya, wa ajalun musamman, da kuma laula ajalun musamman, ba dan wani lokaci abin ambato da na sa shi ma a cikin can lauhul mahfuz ko kuma a cikin alamul qada'i ba, cewa akwai lokaci da na ajiye wanda zan azabta al'ummar idan ba su tuba ba, shine in san da suka haɗu da ni. Na aje cewa ina da lokacin da in suka zo min a wannan halin ba tare da suna masu komawa gare ni ba zan azabta su. To na aje wannan, ko kuwa azaba ta duniya yake nufi, laula ajalin musamman, ba dan wani lokaci abin ambato yana nan ya kusa zuwa. Ko waɗannan masu yi wa annabi sallallahu alaihi wasallama wato karan tsaye, akwai wani lokaci da na sa idan ya zo duk sai an kashe ku, kuma a duniya ba ma a lahira ba, kuma an yi Badar ya zo. To ba dan wannan ba, to kafin Badar din kenan da an azabta su. Sai ce a na aje lokaci ajalin musamman wanda shine na mutuwarsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je fagen dagar kafin a fara yaƙin, annabi ya je ya ce nan nan daidai nan nan za a kashe wane, nan nan za a kashe wane, nan nan wane zai kwanta. Da aka zo wurin an gama yaƙi, kowa yana kwance inda aka nuna.
Inda annabi ya nuna. Ko suka ɗan sukan ba zai yiwu ba sai an zo zo nan sannan a soke shi dan ya faɗi inda aka nuna. To wannan duk rahama ce ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma muna godiya ga Allah da samun wannan rahama. Alhamdulillah. To
فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها ومن آناء الليل فسبح وأطراف النهار لعلك ترضى.
Fasbir. Shi haƙuri yana da rukuni guda uku. Duk inda haƙuri yake sai ya haɗa wannan rukunin guda. Duk inda ka ji an ce yi haƙuri, to abu uku ne sai ya haɗu. Sai an samu mai ba da haƙuri, sai an samu wanda za a ba haƙuri, sai an samu abin da za a ba da haƙurin a kansa. Janye min ɗaya ka ga inda in haƙuri zai yi, zai bayu. Idan ya zama ba mai ba da haƙurin, to ai ba a ba da haƙurin ba. Idan ya zama ga mai ba da haƙurin amma ba wanda za a ba haƙurin fa. Idan ko ba abin da ya faru ma fa, me ya kai a haƙurin? Kaga babu. To a nan kuma shi ba da haƙuri ya danganta da wanda zai ba da haƙurin da wanda za a ba. Yanzu idan wani wanda bai kai wani abu ya faru, wata waƙiya, kana boloko kana abin nan, shi kenan sai ya zo ɗan unguwa ne ko ya zo wuce hanya ce ya haƙuri, sai ka kalle shi ka watsar ka ci gaba da abin da kake in ba yi wasa ba. Amma kana cikin wannan sai ga babanka da gemu biya biya ya taho ya ji abin ya ce wane ɗana ya haƙuri. Dole ka kalle shi in dai kai ɗa na gari ne, dole ka yi haƙuri saboda wanda zai baka haƙurin wancan ba wannan ba ne. To nan mai ba da haƙurin Allah ne. Allah ne. To wa ake ba haƙurin? Annabi Muhammadu. Allah ya kalli annabinsa ya ce fasbir, ya haƙuri. Haƙuri ya bayu. Wanda za a ba haƙurin ya cancanta a bashi, wanda ya bayar ya san ya cancanta, an bashi kuma. Aka ce fasbir ya kamil al'ubudiyya, ya wanda yake cikakken bawa, ya yi sayyidal ahbabi, ya shugaban masoya, yi haƙuri. To akan me ake bashi haƙuri? Kaga sauran rukunin na uku kenan. Ga mai haƙuri, ga mai ba da haƙuri, ga mai haƙuri. Akan me? Alama ya ƙuluna. Ya haƙuri ya annabin Allah. Akan me? Akan abin da suke gaya maka. Menene abin da suke gaya masa? Sun ce masa shi mai sihiri ne. A wani wuri Allah ya ce a ma huwa bi qawli sahir, annabi na ba mai sihiri ba ne, bayan ya kare shi. Sannan a nan kuma ya ce ya haƙuri duk da haka. Kuma ai Allah yana gaya masa, ya bayyana masa cewa da suke cewa kai mai sihiri ne, ƙarya suke, su ma a ransu can sun san ba sihirin kake ba. Bakinsu ne yake faɗa kawai kariya da bambankiya. Domin me? Idan kai mai sihiri ne, tunda ka iya sihiri har ka sihirce wasu daga cikin mutanenka, to sai wannan zage-zagen da wannan abin da suke ta kawo ba su ba sai ka sihirce su ba? Ai sun san haka. Mai sihiri ne ko? To sai ya sihir, ba sai ya sihirce kuma kuɗin, kuma ku ji kun bi shi? Ashe kun san ba mai sihirin ba ne kenan. Da mai sihirin ne da ya sihirce ku. Sannan suke cewa a'a, ai shi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba mai cikakken lura ba ne. Sun ce masa innaka lamajnun. To kuma wannan su ma ƙarya suke yi. Me yasa sun zama ƙarya suke yi? Saboda a karan kansu da kansu sun san da zuwansa da kafin ya zo ya suke, ya lamarin yake. Da zuwansa sanda ya zo, mai ƙarfi ya danna mara ƙarfi haka kawai, haka kawai zan ƙwace abinka, me yasa kawai haka kawai ina so. Su kashe 'ya'yansu mata haka kawai, su yi kaza su yi kaza, da ya zo duka aka daina. Waɗanda suke yin to dan ba su bi shi ba ne. Duk wanda ya bi shi ya zauna lafiya a cikin mutanensa, ya samu khuluq, ɗabi'o'i masu kyau, wanda ko kafirin ya san waɗannan ɗabi'o'in masu kyau ne. Waye koya musu? An taɓa samun mara hankali ya yi wannan? Ai mara hankali yanzu zai ma dariya an jima ya doke kama. Shi ku ba abin da yake fitowa daga bakinsa sai gwalagwalan kalmomi, sai lafuzza waɗanda suke masu haske.
Ai ta awo, ai ta awo, kaga sun zauna yanda ya kamata, ba irin lafazi na wanda bai samu nutsuwa ba shi ba ne, ba haka ba ne ba wannan. Su da kansu sun san ba yau su ma da kansu an taba aminci a ga mahaukaci, babu wannan. Amma su da kansu sun rasa yadda za su yi a wata ƙariya yana faɗuwa suka ce shikenan wallahi mun amince ga amintacce. To kaga warware juna kenan, warware juna kenan. Su ma sun san ba wannan ba ne ba. Sannan suka ce ai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam abu gasu a halami, abin da yake faɗa kayayyakin rugum-rugum kawai, kayan kamar kayan mafarki, kai mafarki kawai, kaje can, kaje can, kaje can, kaje can, ka tashi ba haka aka yi ba. To abin da annabi yake faɗa irin haka ne, shi ma Qur'ani ya ƙaryatar da su. Saboda me? Saboda ai shi tarkaci barkatai na magana, wa ya fi su saninta? Sun san magana, sun san nahawu na magana, sun san balagan magana, sun san duk yadda magana take mai tsararriya. To wanda ya zo da wanda maganar da ba a yi irinta a baya ba wajen tsari da kyau da zaman gaske, su da suke takama da haka ba su taɓa irinta ba, kuma sun san kyanta. Don lokacin da suka gayyato wani masanin magana da tsari da ilimin magana ya sani, suka ce ka je duk Allah dan ka tattaɓa mana inda annabi yake magana, ka gano kuskuren dan a ce ba maganar Ubangiji ba ce. Ya je ya saurari annabi, ya ji shi, ya ji shi, da ya gama ya taho, suka ce to yaya? Ce to gaskiya ku yi haƙuri da abin da zan faɗa. Maganarsa ba ta kama da waƙa ba, ba waƙa ba ce. Maganarsa samanta inda za a kwatanta da ‘ya'yan itaciya, daɗinta ya isa. Ƙasanta aka faye ki ba abin da zai girgiza ta. Ya dinga wasafa maganar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Za ku ce wa wannan ko jefe shi da wannan kalma? Ka san ƙarya suke yi, ba hakan ba ne ba. Dan haka Allah ya ce to fasbir ala ma yaquluna, kai dai kawai naka yi haƙuri kawai akan abin da suke faɗa. Wasabbihi bihamdi rabbika, ka ci gaba da tasbihi. Anan Abdullahi dan Abbas ya ce tasbihi sallah ake nufi, saboda da tasbihi a cikinta. Ka ringa sallah ga Ubangijinka qabla tulu'i shamsi, lokacin da zaka ringa yin wannan sallar kafin fitowar rana asuba kenan. Wa qabla ghurubiha, sannan ka ringa yin sallah kuma kafin faduwar rana, la'asar da magariba da azhar kenan, su ake yi kafin faduwar rana. Wa min ana al-layli fasabbih, haka kuma a cikin tsatsakin dare shi ma kayi sallah, isha kenan da magariba su ake yi lokacin dare ya shigo. Wa tarafan nahari a fasabbi, ka sai kai tasbihi dai a tarafan nahari, a gyaffa guda biyu na rana, gefanta na farko lokacin da za ta fito, takidi ne wannan asubar da yake nan, da kuma gefanta na ƙarshe lokacin da za ta faɗi magariba kenan, an sake takidi ne akan wannan. Duka ka tsaya da wannan la'allaka tarda ya sayyidal ahbabi, ya shugaban masoya wa ya qa'ida auliya illahi, auliya Allahi, ya shugaban dukkan wani waliyin Allah. Idan ka tsaya da wannan la'allaka tarda, yalla ka a yadda da kai na baka abin da zaka ji kai kanka ka yarda. Yalla na baka matsayin da zaka tsaya wanda wani bai tsaya irinsa ba, haka ce ya isa. An karanta tarda ko turda, la'allaka turda bina'ilil mafa'uli ko kuma bina'ilil fa'ili li'annaka tarda, ko a yardar da kai ka tsaya da wannan ya annabin Allah, ko ka samu yarda da farin ciki iya gayar yadda kake so, haka za a tsaya da farin ciki ko yardar da ka kai da kanka kamar ebi da kanka. Wannan blank check kenan Allah ba annabi Muhammad. Matsayi wanda ba a rubuta matsayin ba, kai abin da ka yarda da shi shi zaka rubuta. Shi sa ake cewa to da qira'a tarba da turba wace tafi, har sai ka yarda ko har sai an yardar da kai, wanne yafi? Wannan na biyun yafi. Sai an yarda da kai. Idan annabi sai ya yarda ne, annabi na da buri a wajen Allah ya zama, ya zama, ya zama, to har sai ya zama yanda yake so ya zama din, shine har sai ya yarda. To amma har sai an zamar da shi din yafi. Me yasa? Saboda ai shi kuma Allah duk yanda annabi ya buri, Allah ya san akwai wani abu kuma can a gaba wanda bai burace shi ba, shi kuma shi ya san shi ne, shine masanin gaibu. To zai kai shi nan inda ya gama a yi masa na san a kai shi kuma inda ma bai hango din ba. La'allaka turda, za har sai ka yarda. Kuma haka al'ummarsa mun biyo ayar haka take.
Allah zai faranta maka ya annabin Allah har sai ka yarda akan al'ummarka. Ya faranta din ma yayi. Wa ya ba al'umma irin wannan waɗanda suke ɗaya daga cikin su kai ka ce annabi ne a Banu Isra'ila, sai annabi Muhammadu. Wa aka ba wa haddar littafin Allah gaba ɗaya da aka sauka wa annabin yana kicin ƙirjin al'ummar nasa? Duk wanda ya zama ya haddace littafin annabinsa ana ganin shi zai gaje shi a annabta a baya. Amma mu nan ga mu nan burjik, in kai haka yanzu yanzu haka ido na ni a iya sani na ma wanda yake ɗauke da littafin Allah wallahi na gansu da yawa. To wa aka ba wannan ba annabi Muhammadu ba? Wa aka ba wa cewa wanda ya bi Allah ya bi shi zai hada shi mazauni ɗaya da annabawa? Sai al'umma annabi Muhammadu. Wa man yuti Allah war rasula fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina. Sai mu. Wa aka ba cewa gashi an riga ku, ku ne na ƙarshe, amma a je lahira a ce ku za ku fara tashi? Wa aka ba wa cewa waɗanda suka yi aiki sun riga ku aiki, amma ranar alƙiyama ku za ku riga shiga aljanna? Wannan duk sai mu. To la'allaka tarda duk tana cikin nan. Sai ka ɗauki wannan ka haɗa da wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, to tare suke da wannan. Allah ya ce zai baka, zai baka, zai baka, har sai ka ce na yarda. Ubangiji zai kai ka wannan. Da haka Allah zai tsaye da Annabi Muhammad sallama wani matsayin da zai yarda da shi fiye da abin da shi Annabi sallallahu alaihi yake hange. Shi yasa ya ce asa an yaba asaka rabbuka maqaman mahmuda. Allah ya kusa ya tashe ka ya annabin Allah wani irin matsayi mahmudan, abin yabo a wurin, wato kai abin yabo ne a wurinka. Duk wata halitta in sai ta ɗaga kai haka ta ga cewa nawaye wannan, a ce naka ne. Abin yabo ne a wurin kowace halitta. Mahamudan har inda Allahi din Allah ma ya yabi matsayin wannan sai shi. To mu je.
ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه ورزق ربك خير وأبقى.
Eh, a sauran aya ta baya yana da kyau ya zama cewa idan aya ko da Annabi Muhammadu aka saukar shi ko shi aka fuskanta, yu ai biye muke da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, me ka karɓa, me ka dosana daga ayar? Yanzu wannan fasibir din da Allah yake faɗa cewa fasibir alama ya kuluna, ai al'umma ta Annabi Muhammadu, malaman su da wanda ba malaman su ba, suna da koyi a cikin wannan aya. Kai ma bawan Allah, fasbir, kai haƙuri, alama ya ƙuluna, a bisa dukkan waɗansu waɗanda in kai mai kira zuwa ga Allah ne, wautan masu wauta, yi haƙuri, jure mata. Duk abin da za a gaya maka yi haƙuri. Ai kaga nan ya hau daidai. To a ce kai ba ma mai wa'azin ba ne ba, waɗanda suke abokanka da waɗanda abokan mu'amalarka da suke gwabza maka saboda ka tsaya wa bin Allah, su kuma sun shagi fage sun tafi suna ganin an baka a baya. Fasbir alama ya ƙolo, duk abin da za su faɗa yi haƙuri akan abin da za su faɗa. Wasabbih bihamdi rabbika, ci gaba da tsayi da sallah, ci gaba da tasbihi bawa na Allah. Wannan su ne abin da yake taimakon bawa akan yayi haƙuri ɗin. Kuma wannan abin da Allah ya gaya annabi Muhammadu na tasbihi, ko tasbihi na zikiri, ko tasbihi na sallah, dukkaninsu guda biyu, bawa in ya tsaya da su to zai samu haƙuri da juriyar musiba da take za ta saukan masa. Magani ne na musiba. Duk wanda musiba ta doso shi ya ci gaba da tasbihi, ya ci gaba da sallah, zai samu yayewa a ciki, zai samu juriya a ciki. To a ƙarshe idan bawa ya ci gaba da haka, to la'allaka tarada, kai ma bawan Allah in ka tsaya haka, yalla ko ka samu yardar Allah, ko ka tabbata akan ta in an yarda da kan Allah ya samu a ciki. Allah ce wala tamuddanna aynaka. Wannan shi ma zai yiwu Annabi sallallahu alaihi wasallam aka kalla ake wannan maganar idan ya zama ba shi haƙuri kenan ake yi. Yayin da ya zama waɗannan masu maganar akan haƙƙin Allah suna shiga su ce Allah na da ɗa, suna cewa Allah na da kishiya, yana da abokin tarayya a cikin bauta, duk suna wannan. Allah ya ce fasbir, ka yi haƙuri akan abin da suke faɗa. Kuma da kaga suna yin wannan, na ba su dukiya, suna cikin ƴaƴa, suna cikin wato mata, suna cikin arziki maya-maya, kuma ba su fasa saba min ba. Kada ranka ya ɓaci ya Rasulullahi. La tamuddanna ainaika, kada ka miƙa idanuwanka ga kallon abin da aka ba su na dangogin ni'ima waɗannan mutanen na zaharatul hayatar duniya, hayatar duniya. Ba komai, kar ka damu. Dan abin da zaka, duk wani bawan Allah abin da zai so, duk wani mai saban Allah, Allah ya kwaɓe shi, ya takura masa ko. To Allah ya ce a wannan ba yinka ba ne ana Muhammadu, kada ka mika idanuwanka wajen kallon abin da na jiyar da waɗannan dangogin mutanen na daga kayayyakin ƙawace-ƙawacen duniya, kuma gashi suna saba mu. A yi haƙuri, wannan dai har yanzu yi haƙuri kenan. Kakka daga idan ka kalli me suke ciki, ko da sahabbansa ake, sabon Annabi sallallahu alaihi suna kallon su suna bautar Allah, iya bin Allah, kuma gashi suna cikin hali ga waɗanda ba sa bautar Allah, suna ma bijirewa Allah, amma suna cikin maya-maya. Allah ya ce a gaya musu, ina gaya maka kuma su ɗauki wannan maganar da su nake, cewa kada su kalli wannan ni'imar da nake ni'imta waɗanda ba su bi ni ba na kayayyakin duniya. A'a, linaftinahum fi, muna ba su duniya ne don mu jarrabe su a cikinta, su ƙara zurfafawa cikin aikin da suke yi, su kuma an je can a ƙara danƙa su fiye da yadda za a danƙe su a da. Wa rizqu rabbika ya rasulullahi, kaga arzikin Ubangijinka. Wani arziki ne na Ubangiji a wajen Annabi Muhammadu? Ai sai a bar shi kawai arzikin, waye san shi wannan arzikin Allah tare da Annabi Muhammadu, waɗanda aka faɗa ma yaushe za ka iya ƙirge shi arzikin. Ya yi masa arziki, ya yi shi tun kan ya yi shi, ya zaɓe shi, ya kawo shi, ya fifita shi, ya aiko shi, ya ba shi abin da bai ba kowa ba. Wannan duk riziki rabbika ne. To wannan ba wanda ka sani kenan malam, kuma ka bar abin da baka sani ba wanda kuma an masa shi ma. To haka kai ma bawan Allah, wa rizqu rabbika, lalle arzikin Ubangijinka, kar ka kalli waɗanda aka ni'imtawa, wani Alhaji wani Alhaji wani baya tare da shari'a ta Allah, baya bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, baya cikin sinfi na muminai, amma gashi shine wani shine wani, shi kake zuwa wurin sa ma kana nema ya baka. To kai ma kaka kalli wannan. Wa rizqu rabbika, arzikin da Allah ya baka na musulunci, ko arzikin da Allah ya baka na imani, ko arzikin da Allah ya baka na ihsani, khairun, wallahi shi yafi alheri da dukiyar Alhaji wane da malam wane wanda bai ba Allah ba. Wa abqa, shi yafi wanzuwa, domin shi ne za a tashi a shiga cikinsa arzikin a ci a ci a ci a ci bai kare ba. Shi kuwa na Alhaji wane zai ci zai ci ya kare, ko shi ya ƙare ko arzikin ya ƙare, naka arzikin kuwa wanda Allah ya maka na imani ba zai ƙare ba. To
وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى.
Ya annabin Allah, ya sayi da sadati, ya shugaban duk wani shugaba, wa mur ahlaka, ka umarci ahalinka. Ahalinka a nan ƙaraba, makusantanka, ka umarce su da yin sallah. Ahalaka a nan makusantanka, ahalu baitika, ko kuma waɗanda suke da jini naka daga muminai, ka umarce su da su tsai da sallah don su ɗosani, don su bi gurbin da ka tafi a kai, su taka sawun da ka bi. Ga su jininka ne, ga su kuma suna tsaye da abin da aka ce ka tsaye da su tsaye da. Kaga sai su zama haske kan haske. Duk wani wanda yake da jini na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya tsaya kan gwadaban Annabi, ya bi Annabi, ya zama haske kan haske. Da haka Allah ya ce ka umarci wamur ahalaka, ya jaddal hasanaini, ya shugaban kakan jikoki guda biyu, ka umarci ahalinka da su sallah. Lokacin da bayan ayan nan ta sauka, da an samu lokaci sai ya je ya kwankwasa wa Fadima, kwankwankwan da Aliyu, ku tashi. In ya tashi ya ce an umarce ni da in umarce ku da tsayawa da sallah. Ba sallah ta farilla ba, ta sallah ta farilla ai ana tada ita suna tayarwa, nafila ma ake magana a nan. Dan bis salati a nan ai sallah aka ce, ba a ce wace ta farilla ko ba ta nafila ba, ko ta nafila duka. To kai ma haka haka dan uwa, Ka umarci iyalinka da tsayawa da sallah. Wannan abu ne da yake muhimmin gaske, sai dai idan baka so ka tashi da su ranar alkiyama. In kana so ku tashi tare, to ka umarce su da tsaye da sallah, daga ƙananan su har manyan su. Duk wanda ya sakaci kuma kai ma ya ga rashin kyautawa a wurinka, kar ka kawo sakaci. In dai har annabi Allah zai ce masa wamur ahalaka, a nan umarni ne kan ahalinka kawai. Annabin duk duniya ne, amma ana an ce wamur ahalaka. Wa in kana ba'dul mufassirina suna cewa ahalaka na ai duk mu ne ahalaka. Hakan din dai, to dukan dai hakan kuma yayin duka yayi haka. Gashi mun ji cewa ya tada Hassan da Husaini, yana tada Fatima da Aliyu kowane lokaci. Zaka bawan Allah ka zama mai tsaye da sallah, ka zama mai tsaya cewa iyalanka su tsaye da ita. Wasdabir alaiha. To wannan annabi ake gayawa, kowa gwargwadon matsayin sa bai ya karɓa sako. Dan uwa, alqur'ani sako na Allah, kowa in ya ji shi kowa gwargwadon matsayinsa zai karɓa. Yanzu annabi an ce wasdabir alaiha, ka yi haƙuri da tsaye da ita sallah. To wani irin haƙuri ne na tsaye da sallah irin na annabi? Ka san ba irin kai naka ba. Yanzu kai in aka ce yi haƙuri da tsaye da sallah, zai yiwu kai haƙuri da tsaye da ita a lokacinta. To annabi da ya je ya karɓo sallar daga shi sai Allah ɗin, ba wani wanda ya ce ya yi sallah raka'a kaza ko ga kaza an baka kaza, ba ɗan kafinta tsakanin karɓar sallah da annabi Muhammadu da Allah. To maganar lokaci ai ba magana ba, ka san ba wannan ake nufi ba. In aka ce ka tsaye da sallah ko kuma kai haƙuri da tsaye da sallah, wataƙila a ce kai haƙuri idan ka zo yin sallar kar kai gaggawa, kar kai wasu abubuwa waɗanda suke ka wuce gona da iri ko kuma baka ba da su yadda ya kamata ba na nutsuwa ko kaza, kai ka san nan ba su ake nufi ba. Ka yi haƙuri da sallah. Amma abin da za mu iya ɗan hangowa nan mu ga ko shi ake kalla, sanda ka tsaya yin sallah da kake kallon zatin Allah a cikin sallarka, mushahadarka da Ubangiji daban da mushahadar waninka a cikin sallah da Ubangiji, to ai kuma daban da mushahadar Annabi Muhammadu a cikin sallarsa. To wataƙila haƙurin da ake bashi, faɗin mushahadar da yake tafiya a kanta, shi ake cewa ya ci gaba da haka, ya zauna a haka. Allahu a'lamu kuma. Wasabir alaiha. La nas'aluka rizqa, ba ma tambayar ka wani arziki ya annabin Allah. Nahanu narzuquk, mu muka azurta ka, mu muka yi ka daga babu, mu muka yi ka, muka fifita ka lokacin ba ma wanda za a fifita din ba kai ba. Domin annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana cewa shi a wurin Allah sunansa khatimun nabi'ina. Yace kun san a lokacin da nake khatimun nabi'ina, cikamakin annabawa? Suka ce a'a. Yace a lokacin Annabi Adamu ba a kwaɓa yunƙunsa da ƙasarsa an ƙera shi ba, amma ni suna na khatimun nabi'ina. Sannan ba annabawan ma, amma shi sunansa khatimun nabi'ina. To ai Allah ya azurta shi da abin da bai azurta kowa ba. Nahanu narzuqu wal aqibatu littaqwa. Allah na cewa kyakkyawan ƙarshe sai yana nan ga tsoron Allah, ga masu ita kenan. Kai ko kai ne sayyidul muttaqina sallallahu alaihi wasallam. Ana gaya mana wannan cewa duk mai neman kyakkyawan ƙarshe ya tsaya da tsoron Allah, domin kyakkyawan ƙarshe yana ga mai tsoron Allah. Duk wanda Allah ya hore masa tsoron Allah, to abin da zai ce, Ubangiji Allah ka kai ni gaban ka ina da tsoronka. Ba ka ji tsoron Allah yanzu ba, ka ji tsoron Allah in an jima ba, ka ji tsoron Allah gobe ba, jibi kuma ba kai ba ne. A'a, ka zama ka ƙare a mai tsoron Allah, a nan abin yake, haka yake. Allah ka azurta mu da ƙarewa da tsoronka.
وقالوا لولا يأتينا بآية من ربه أولم تأتهم بينة ما في الصحف الأولى.
Wa qalu, mutananka annabin Allah, wai suke cewa laula yatina, ai halla yatina bi ayatin min rabbi, idan dai shi annabi ne na Allah to ya zo mana da wata aya daga ubangijinsa mana. To.
Wace aya suke nufi? Wace aya ce annabi bai zo da ita ba? In ta Qur'ani ce, ga ta ya zo da ita irin yadda annaba suka zo da ita. Idan ta mu'jiza ce, ya zo da ita, ga Qur'ani mu'jiza ne, kuma sun ce ma suna son kaza da kaza da kaza da kaza, duk an yi. To wace aya suke nufi? Wai sai suna nufin cewa irin aya ta Annabi Musa, ko kuma irin a ce gawa ta mutu a wani wuri, an ɗauko ta, gashi nan a kawo ta gaba Annabi Muhammad ya ce ta tashi. Irin waɗannan abubuwan shi suke nema. Allah ya ce awalam tatihim a bayyinatu ma fi suhufil ula, yanzu bayyina abubuwa waɗanda suke sun isa aya, sun isa hujja na abubuwan da suka wuce baya ba su ishe su ba. To nan akwai ma'ana guda biyu. Yalla Allah nufin cewa abin da waɗanda suka wuce a baya daga manzannin Allah waɗanda suka nuna ayoyi ba a yarda da su ba. Da yawa annabawa sun nuna ayoyi, duk annabawan da ake cewa an halakar da al'ummarsu, kakka ce hannu biyu suka zo. Sun zo, to ga Annabi Salu da ya zo mutanen Samudawa, taguwa ce ta zo, idan ta ci abinci sai ta ba su abincin lokaci mai tsawo, su tatsi nono, su tasha, su tasha, ya ƙi ƙarewa. Ko ma kafin ta zo ɗin ca suka yi taguwar so suke ka a ce wata taguwa ce ta haife ta, ta fito daga cikin fan dutse, haka kuma ta fito ta tsya, ta fito tana kuka. Duk wannan ba mu'ujiza bace ba? To da aka yi haka sun fasa bijirewa Allah, to ta amfane su aya kenan. To awalam tatihim bayyinatu ma fi sufil ula, abin da waɗanda suka wuce daga littattafan farko, daga annabawan farko, bata ishe su ba cewa an musu aya ba su yadda ba, mun halakar da su. Haka suke so su ma ka zo musu da irin abin da kake so suke so ka zo musu dan mu halakar da su. Wannan kenan. Ko kuma awalam tatihim bayyinatu ma fi sufil ula, wace aya suke nema? Alqur'ani bai ishe su ba, shine bayyinatu. Alqur'ani bayyinatu ma fi sufil ula ne, shi hujja ce akan dukkan littattafan da suka wuce baya, domin huwa muhaiminan, shine mai haimana akan duk littattafan baya. Duk littafin da ya zo baya, Allah ya ba mu labarin ga abin da annabin ya ce a littafin, ga abin da Allah ya ce annabin ya isar, ga abin da al'umma suka mayar. Alqur'ani ba ba mu labari ba? To ai shine hujja akan dukkan littafan da suka wuce baya. Huwa bayyinatu lima fi sufil ula. To wannan bai ishe su ba.
ولو أنا أهلكناهم بعذاب من قبله لقالوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك من قبل أن نزل ونخزى.
Walau anna ahlaknahum, mutanenka ya annabin Allah, tun kafin ka zo sun gurɓata, sun lalace, ba abin da suke sai tsafi, sai bautar wani Allah, sai zalunci da suke yi. Wannan ya inganta mu halaka su. To amma lau anna ahlaknahum, da a wannan lokacin mun halaka su bi azabin, da azaba, min qablihi, tun kafin zuwan annabin rahama, annabi bai zo musu ba, sai kuma muka halakar da su da aikin da suke yi. Laƙalu, da in sun zo gaban Allah sai su ce rabbana, ya Ubangiji, laula arsalta ilaina rasulan, ai da ka aiko mana wani manzo wanda zai zo ya gaya mana abin da kake so, da mun yi, fanattabi ayatika, da sai mu bi ayoyinka, min qabli an nazilla, kafin mu kaskanta a yau a gabanka, wa nakhaza, kafin mu ji kunya a yau. To sai Allah ya ce ai mun aiko din, ba mun aiko da manzan ba, ai an yanke hanzari. Wannan ayar hujja ce ga lalle waɗanda suke cewa babu ahlul fatarati. A akwai waɗanda in ba a aiko manzo ba Allah ba zai azaba ba, dama ya faɗa a ayoyi sarihai ko. To nan kuma gashi Allah yake cewa da a ce ban aiko manzan Allah wurinku ba Qurayshawa, da kuna da hujja ran da kuka zo gabana ku ce da ka halakar da mu Allah, ai da ka aiko mana manzo kafin mu zo wannan gaban naka mu shiga wannan halin, sai mu zo ya gaya mana ayoyinka dan mu bi. To gashi baka aiko bai ce a na aiko. Kenan babu hujja akan wanda in Allah bai aiko manzo ba, kuma ahlul fatarati din su waɗannan ahlul fatarati ne da Allah bai aiko manzon ba kenan, tunda ya ce zai zama hujja gare su su je su gaya wa Allah cewa baka aiko manzo ba kafin wannan. To ai ya aiko manzon. To idan ya zama aiko manzon bai samu wasu ba fa, Waɗanda ɗin annabin ya kira suka ƙi kira. Shi hujja ne kenan a wurin nasu cewa su ce ai manzo bai zo mana ɗin ba. Tunda waɗannan yanzu Allah ya kore ya zama cewa hujja ce a garin su a ce annabi bai zo ba. To duk wanda annabi bai zo masa ba, ba hujja a gaban Allah, yana da hujja ya gaya wa Allah cewa baka aiko manzo ba ya Ubangiji na, shi yasa na zama haka. To da haka ahlul fatarati duk a inda suke lallai ko a fawwala wa Allah lamarin su yanda ya ga dama yayi, ko kuma a ce sun tsira. Wannan shine magana da irin wannan ayoyin. Abin da yasa ne akwai magana mai faɗi a wurin ne, ba ma so mu jawo ta ne saboda tana da tsawon gaske da kuma rassa da yawa. Amma dai abin da nake fata, kuma Allah ya sani har zuciyata nake faɗa wannan fahimta ta kenan, kuma ni ban ga wata fahimta da ta wuce ta ba. Ba kun ji ba, ca ne babu ba, ca ne ban gani ba. Yau kul
قل كل متربص فتربصوا فستعلمون من أصحاب الصراط السوي ومن اهتدى.
Kul ya annabin Allah, in ka kira su ba su amsa ba, ka ce ba su bi ka ba, to ka ce kullum mutarabbisu, shikenan. Kowanne mai sauraron abin da zai saurara ne. Ni mu muna sauraron Allah ya kawo abin da zai bayyana cewa mu ne nasa kuma mu ne kan gaskiya. Ku kuma kuna sauraron abin da zai zo ya nuna ku ne akan daidai, to fa tarabbasu, to ku saurari wannan abin da kuke sauraron kamar yadda muke sauraron mu ma abin da muke saurare. Ba sa ta'alamuna man ashabu sirati sawi, da sanu ba da dadewa ba za ku san suwaye ma'abota zama kan tafarki daidai, wa man hitada, waye ya shirya, waye ya zama shine shiryayye a wajen Allah. Wannan zai bayyana ko a duniya ko a lahira. An dai an saki wannan kuma ya bayyana din. Domin tun lokacin da musulunci ya fara bayyana, kamar a iya rufe musuluncin da tafin hannu, haka suke zato. Musuluncin ya fi ƙarfin wannan, kamar a iya rufe shi da gwado a lulluɓe shi, bai yiwu ba. Har suna ji suna gani musulunci da annabi musulunci ya mamaye jazirar Arab gaba ɗaya. To waye mafi zama kan gaskiya? Su aka tarar da abin da suka aka tarar a kansu, amma aka tumbuke su saboda addinin musulunci ya gaban iyo na gaba da su, kamar yadda ruwa ke tafiya da ciyawar da ba ta daidai ba. Da haka ashe annabi Muhammadu da sahabbansa su ne akan gaskiya, kuma wannan ma sai ranar alkiyama sannan sa san suwaye akan daidai a ranar da ga Allah ga annabi Muhammadu ga su ga duk abin da yake shine ma'auni. In an zo a nan kuma a gwada a gani, kuma an san awon yadda yake. Alhamdulillah, Allah ya taimake mu, Allah ba mu istiqama, Allah ba mu tsoronsa ya sa mu je gaba.
Alhamdulillahi, an saurari tafsirin Alƙur'ani mai girma daga bakin babban shehin malaminmu a Sheikh Dr. Nasiru Abubakar Goron Dutse, wanda wannan tafsirin Alƙur'ani mai girma shine na 17 ga Ramadana, tare da fatan Allah Ubangiji ya sa mu amfani da abin da malam ya karantar da mu, amin. Allah Ubangiji ya sa Alƙur'ani ya cece mu, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha tamu ta Tazkiya TV mai albarka don ci gaba da kawo muku karatuttuka malamanmu daban-daban don ilmantarwa da faɗakantarwa tare da nasiha ga al'ummar musulmi. Allah ya sa sada mu da alheri, ya sa muna cikin wanda Allah yake yanta a wannan wata na azumin Ramadana, amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.